Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je rundunar sojojin Najeriya ta yi magana game ta kiraye-kiraye da ake musu su kifar da gwamnatin Tinubu.
Babu sojan da zai tashi yayi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke, kaga mu dukkan mu mun fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya.
Hukumar kula da Jami'ar Bayero da ke jihar Kano ta sanar da dakatar ɗaukar darussa zuwa wani lokaci sakamakon zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da ake ci gaba da yi a faɗin Najeriya. Gwamnatin jihar Bauchi ta sanya dokar hana fita na sa'o'i 24 a garin Azare da ke hedikwatar karamar hukumar Katagum a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Bauchi ta sanya dokar hana fita na sa'o'i 24 a garin Azare da ke hedikwatar karamar hukumar Katagum. Wannan na cikin sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Ibrahim Muhammad Kashim ya fitar da yammacin ranar Litinin. Ya ce an sanya dokar ne saboda taɓarɓarewar tsaro a garin Azare da ta kai ga lalata dukiyoyin al'umma. A cewarsa, gwamnan jihar Bala Abdulkadir Muhammad ya amince da sanya dokar hana fita na sa'o'i 24 a karamar hukumar Katagum nan take domin shawo kan lamarin. Gwamnan ya kuma umarci hukumomin tsaro da su shiga cikin lamarin tare da tabbatar da kama waɗanda suka aikata laifin tare da gurfanar da su gaban kuliya. Ya kuma yi kira ga jama'ar jihar da su zama masu bin doka da oda, sannan su baiwa jami'an tsaro haɗin kai a wannan mawuyacin lokaci. Wannan na zuwa ne biyo bayan zanga-zanga da matasa a jihar suka fito kan tattalin arziki. Garin Azare da ke hedikwatar karamar hukumar Katagum shine birni na biyu mafi girma da yawan jama'a a jihar Bauchi bayan babban birnin Bauchin. Ko da yake barnan da aka yi ya fi muni ne a Azare, domin masu zanga-zangar da kuma ɓata garin suka fasa gidajen manyan 'yan siyasa da kuma masaukin bakin gwamnati da kuma wani sashi na sakatariyar karamar hukumar Azare. Mutanen Azare sun yi zargin cewa masu zanga-zangar sun fasa gidan wani tsohon mataimakin gwamnan a jihar tare da kwashe kujeru da na'urar sanyaya ɗaki wato AC da wasu kayayyaki. Har wa yau ɓata garin sun kona ofisoshin motoci a sakatariyar karamar hukumar Katagum. Sai dai a gefe guda mazaunin Azare sun yi zargin cewa jami'an tsaro sun harbi mutum ɗaya daga cikin masu zanga-zangar har lahira. A garin Bauchi kuwa matasa sun fito ne daga anguwar Bakaro ɗauke da tutocin ƙasar Rasha, amma jami'an tsaro sun tarwasa su, sannan an girge motocin jami'an tsaro a shataletalen hanya da ke kusa da CBN da kuma gidan gwamnatin jihar. Ko da yake hangin gungun matasan sun shiga babbar kasuwar Muda Lawal ɗauke da gora a hannunsu, hakan ta sanya 'yan kasuwa rufe shagunansu domin gudun abin da kan iya zuwa ya dawo. Kokarin ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya cutura domin bai ɗauki waya har zuwa haɗa wannan rahoto ba. Hukumar gudanarwar Jami'ar Bayero da ke jihar Kano ta sanar da dakatar ɗaukar darussa zuwa wani lokaci sakamakon zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa da ake ci gaba da yi a faɗin Najeriya. Wata sanarwa da jami'ar ta fitar a ranar Litinin ta ce ta ɗauki matakin ne bayan zama da ta yi duba da batun zanga-zanga da ake yi. Mun damu da lafiyar ɗalibai da kuma dukiyoyi, shine ya sa muka ɗauki matakin. Don haka mun yi kira ga ɗalibai da ma'aikatanmu da su ci gaba da kula da irin zirga-zirga da za su yi a wajen jami'a domin kaucewa shiga haɗari, in ji sanarwar. BUK ta kuma shawarci ɗalibai da ke zama cikin makaranta da su kwantar da hankalinsu da kuma bin doka da oda. Ta ce za a koma ɗaukar darussa da zarar al'amura sun daidaita. Rundunar sojojin Najeriya ta bayyana cewa ba za ta lamunci duk wani yunkuri na amfani da zanga-zanga da ake wajen kifar da gwamnatin ƙasar nan ba. Babban hafsan hafsoshin sojin Najeriya, Janar Christopher Musa ne ya bayyana haka yayin hira da masu ɗaukar rahoto a fadar shugaban ƙasa. Janar Musa ya ce sojoji za su yi duk mai yiwuwa wajen daƙile yunkurin hamɓarar da gwamnati sannan da sunan zanga-zanga, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Hafsan tsaron ya ce shugaban ƙasa ya fito fili ya sanar da cewa gwamnati ba za ta ƙyale duk wadda ke son kawo cikas ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya ba. Ya kuma yi fatali da daga tutar ƙasar waje a Najeriya, yana mai cewa irin wannan aiki cin amanar ƙasa ne, kamar yadda The Nation ta rawaito.
Kwanaki mun zo mun magana da shugaban ƙasa, muka yi mishi bayani akan matakin da muka sa a ƙasa game da wannan zanga-zanga. To duka jama'a suna kallo, sun ga cewa wannan zanga-zanga abin da muka riga muka yi kashedi da shi cewa akwai mutane, miyagun mutane da za su ɗauki Lokacin wannan lokacin su kawo ɓace-ɓace a cikin ƙasa, amma mun ga yadda ake kone-kone abubuwa, yadda ake sace-sace a ko'ina. To yanzu mun sake zuwa kuma da shi shugaban ƙasa, mun zo mun yi mishi bayani matakin da muka ɗauka. In mun ga cewa mun ga 'yan sanda suna kan aikin su, mu sojoji muna nan muna kallo a tsaro. Yanzu abin da ake ciki, mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba ciki, mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo da yawa a ko'ina, suna yawo da shi. Wannan abun ba abin da muke so bane, kuma ba abin da muka kara bane. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a, duk wanda aka kama shi yana wannan, ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki, domin wannan abun ba abun da ake so bane, ba abun da ake a cikin duniya. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka, suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi yayi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke, ka mu dukkan mu mun fito nan tare, muna aiki tare a kullum, muna magana da juna, muna aiki mu tabbatar cewa ƙasar mu ta zama da lafiya. Kuma maganar da muka yi ma shi shugaban ƙasa, mun tabbatar mishi da cewa muna aiki tare, dukkan mu muna son ƙasa, muna son demokradiyya ta ci gaba. Babu soja, babu wani da zai tashi wani abu tare.
Soja matasa da ke ta da ƙayar baya, ya za ku da su? Soja za ku tura musu ko kuma za ku bar 'yan sanda su ci gaba da aikin su?
Well, ka dai san kaga yadda 'yan sanda, tun da aka fara wannan abu 'yan sanda ke aiki, amma ya kai lokacin da sojoji ma ina jin za mu shigo, don mun ga yadda kone-konen ya tashi. Yanzu kaga yadda su abubuwan da aka yi a Kano, a Kaduna, a wurare daban-daban, ba abin da ya kamata a yi bane a wannan ƙasa. Mun riga mun san ballanta ne arewa, mun san cewa muna cikin matsala. Ba abin da zai zo muna wani kone kone. Yanzu kuɗin da abubuwan da aka ƙone, in fa akwai mutanen da 'yan farin kaya ne, kayayyakin su ne ma aka je aka ƙone. Wannan sace-sacen da ake yi bai kamata ba. Muna roƙon jama'a su bari, kada su yadda wani ya tura su, don mun san cewa akwai waɗanda 'yan ta'adda da ke ciki da ke tura su, suke ba su kuɗi, suke iza su cewa su je su wannan abu. In an kama su, za su kuka da kansu. An kaga yadda muke aiki, kasan muna aiki tsakaninmu da Allah. Ba za mu yi ba. Duk wanda za ka ga mun kama yana da laifi.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe, sannan kuma danna ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.